To, sunana Alhaji Muttaka Isa, shugaban kasuwar Dawanau. An haife ni a shekarar 1970, da na fara makaranta ta a Kurmawa Special Primary School cikin gari. Daga nan na tafi HIS Shahuci, Islamic Studies. Bacin na gama a 1990, na shiga kwalejin share fagen shiga jami'a wadda na yi a IJMB course na shekara ɗaya, wanda daga nan na shiga a babbar jami'ar Bayero da ake kira BUK. Ita kuma na gama 1995. Na yi bautar ƙasa a jihar Taraba a 1996. Na daɗe ina cikin wannan yanayi na kasuwanci tun lokacin ina kwalejin share fagen shiga jami'a, wato tun kimanin 1990 nake harkar kasuwanci na buhu kuma wadda yake nan gona daga sassa daban-daban na cikin ƙasar nan, misali irin su kasuwar Ɗandume, kasuwar da take cikin Katsina wadda take ba da masara da wasu abubuwan muke kai ta zuwa jihar Legas, Onitsha da wasu wuraren, da kuma kasuwanni na cikin nan. Yauwa, amma yanzu gaskiya ainihin abin da na fi shahara a kansa shine harka ta kayayyakin abubuwan da ake fitar da su ƙasashen waje, irin kama daga riɗi, citta, zoɓo rodo da waken suya da dai sauransu. So shine a gajeren taƙadiri abin da nake a halin yanzu.
Ko me za ka ce game da kasuwar Dawanau?
To, kasuwar Dawanau gaskiya kasuwa ce da Allah ya ɗaukaka ta, wadda ta taso ne daga garin na Galadima saboda gobara da ake samu a wannan lokaci da kuma irin cunkoso da cikin gari yayi. Aka ga ya kamata a fara tunanin yadda za a buɗe kasuwar, ganin kayan abinci yana da muhimmanci, kuma kasuwar ta yi shuhura tun da duk ƙasan nan ita ce kasuwa ta kayan abinci da ake kawo ta. A wannan lokacin ne aka ga ya kamata a sa nau'in duk wani abubuwa na kayan amfanin gona, na kayan abinci da ake shigowa da shi cikin garin Kano da wanda kuma ake yi a cikin garin Kano. To, a wannan lokacin ne gaskiya aka samu wakilai jajirtattu da marigayi sarkin kasuwa Alhaji Uba da kuma wakilan kasuwar na halin yanzu irin su Alhaji Idris Abubakar Yaranya, Alhaji Garba Tsoho da wasu daga cikin da Alhaji Habu Ɗankata suka samu, suka ga yarjejeniyar da ya kamata ya amince da a samu wannan katafaren fili da yake kusa da garin Dawanau a dawo wannan wajen, kuma sun yi iyakacin ƙoƙarinsu su tabbatar da ita ce kasuwa ta farko ta zamani da aka yi ta kayan amfanin gona a cikin ƙasar nan. To kuma gashi har yanzu kasuwa ce da take jagoranci a cikin jihar, a cikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, a cikin jihar Kano kuma a Najeriya da kuma West Africa baki ɗaya. Dan a halin yanzu gaskiya babu kasuwar da take tara kayan abinci da ta kai girman wannan kasuwar a cikin faɗin ƙasar nan a kuma nahiyar mu ta Afirka ta Yamma.
Kowane
To, na farko dai shine gaskiya kasuwa ce ta kayan abinci, kama daga kayayyakin da muke amfani da su a nan a gida da kuma wanda ake kai su wasu ƙasashen a cikin Afirka ta Yamma da kuma Afirka da faɗin duniya. Don haka in muka ce za mu ga akwai kayayyaki da muke kayan abinci da muke amfani da su a gida, kama masara, gero, dawa, alkama, da dai sauransu. Kayayyakin abubuwan kuma da ake fita da su su ne kama riɗi, waken suya, tafasa, zoɓo rodo da To, gaskiya ita wannan kasuwar Allah ya ɗaukaka ta ta hanyoyi daban daban. Ita ce kasuwar da take wato duk wani abun da ake nema na kayan amfanin gona idan ka zo za ka samu. Kuma duk yanda kake son sa kaɗan ko da yawa. Musamman shine ya sa haka tai shuhura a cikin faɗin Najeriya da kuma Afirka ta Yamma da kuma duniyar ma gabaki ɗaya. Kasuwa ce wadda take ɗauke da masu arziki wanda suke da ƙarfin siyan duk wani kayan amfanin gona a sai da shi a ko'ina. Kuma akwai ita wannan kasuwar da muke cikinta, akwai kamfaninnika da dama da suke na ƙasashen waje da suke siyan kayan da ake fita da shi zuwa ƙasashen waje, kama daga riɗi zuwa waken suya da citta da zoɓo rodo da abubuwan da suka danganci kayayyakin da ake export. Kusan in ce kaso 65 zuwa 70 na kayayyakin da ake ɗauka zuwa ƙasashen waje gaskiya yana tafiya ne daga kasuwan nan. Abin sha'awa kuma abin alfahari shine kasuwar ta tara matasa masu aikin gyaran amfanin gona daga matasa zuwa mata, wanda yake a duk faɗin jihar nan babu kasuwar da take ɗaukan mata ma'aikata da kuma matasa fiye da ya wuce kasuwar nan. Domin shi gyaran kayan amfanin gonar da za a fitar da shi ko kuma a gyara shi a sai da shi, to gaskiya mata sun fi iya ƙoƙarin su gyara shi yanda ya fi dacewa da yanda kuma za su iya gyara shi inda za a iya fita da shi a kan yanayin da ake so da kuma standard ɗin da ya kasance a fitar da shi. To wannan ba ƙaramin alfahari ba ne kuma ba ƙaramin abu ba ne na kasuwar tana rage yawan zaman kashe wando ga matasa ga kuma mata da suke da neman aiki abin nan. Kusan idan duk lokacin da ya kama kaka ta ƙarato, kusan jihohin da suke kewaye da mu da kuma wasu jihohin ma da suke nesa a cikin jihar, a cikin Arewa, gaskiya suna tahowa kasuwan nan ne domin hada-hadarsu ta kayan amfanin gona. Sannan abubuwa ne da suke ake dawo mata da dala za ta baka wani incentives daga ƙarshen shekara akan adadin abin da ka fitar da shi waje. Don haka in muka kalli gaskiya kan harkar zancen export da fitar da kayan da aka so, yana da muhimmanci. Kasuwar tana da muhimmanci a ƙasa kuma tana da muhimmanci a wajen abin da ake ce masa gross domestic product na per capita income, wanda za su iya, zai iya tashi ko zai iya sauka a sanadiyar hakan. In muka kalli yanayin kasuwar, za mu ga kayan amfanin gona da yake zuwa, ana sake gyara shi ne tunda muna across the value chain na value addition, wato ƙara wani abu a gyara shi yanda zai zama yayi kyau da yanda za a samu quality sa na da za a fitar da shi. Don haka in muka kalli a halin yanzu kasuwar ta ansa sunanta, kuma a ko da wane lokaci aka fita da kayanmu zuwa ƙasashen waje, gaskiya ana yabawa wajen yanayin yanda quality sa yake. Illa abubuwan da muke so mu sake shigo da su na tsare-tsaren da kayan za su iya zama sun sake ingantuwa kuma. To rufe boda da aka yi gaskiya bai shafi kasuwancinmu ba. Ganin daman shi kamar yadda nake faɗa, duk wannan kayayyakin da ake fita da su ana fita da su ne da sanin gwamnati, kuma ana ɗaukan su ne ta hanyar jirgin ruwa zuwa ƙasashe irin su China, Turkey, misali dai Far East, Middle East da Asia da Latin America. To kaga a duk wannan kayayyakin ana ɗaukan su ne zuwa can wajen. Illa akwai muma kayayyakin da muke samu daga wasu ƙasashen da suke maƙwabtanmu, kamar riɗin ma yana shigo mana daga ƙasashe irin su Nijar, Chadi, Da Cameroon da kuma wasu wuraren. To kin ga wani lokacin mu ma muna importation na riɗin domin mu siyarwa da mutanen mu ta hanyar hada-hada, tunda kowa ya san Trans-Sahara Trade ta ba da damar wannan alaƙar da muke yi, kuma akwai treaty ɗin da yake a ECOWAS na liberalization of trade, a kyautata alaƙa. Ka zo nema kasuwan nan za ka same shi. Kuma yanayi na tashin farashi da saukarsa yana kasancewa ne ganin yanda kayayyakin suke shigowa da kuma yanda suke fita da kuma yanda muke samo su. In muka kalli ɓoye kayan abinci, sai mu kalle ta ta wani ɓangarori. Za mu ga a 'yan shekarun nan da dama mutane suna siyan kayayyaki suna shigowa cikin harkar, tunda harkar kasuwancin kayan amfanin gona wani manomin zai noma ba zai iya siyarwa ba sai lokacin da ya ga ya kama zai amfani da shi. Kuma wani lokacin wasu za su siya su ajiye, kama daga masu ruwa da tsaki ko kuma wasu wanda suke da dama kamar irin su bankuna ko wani abu in suka iya siyan kayan za su iya ajiyewa. To don haka mu a yanda muke ciki, duk inda muka samu kaya da ya shigo kasuwan nan, to da gaskiya kaya ne na siyarwa. Kuma muna kira da gwamnati ya kamata ta ci gaba da tsarurruka a kan kayan amfanin gona kamar yadda wasu ƙasashen Afirka, wasu ƙasashen duniya suke da tsari wanda yake yana ba da mafita ga irin wannan tsadar da ake ciki. Wannan gaskiya tambaya ce da take da muhimmanci kuma wadda take da ɗaukan hankali akan abun nan ɗinsu. Shi bara gurbi akan harkar kasuwanci kala kala ne. Akwai mai gurɓata kayayyakin da ake siyarwa, akwai kuma wanda zai shigo da wata zumma daban don ya cimma buƙatarsa, tunda ba za ka iya saninsa ba. To gaskiya akwai matakai da dama da muke ɗauka, amma ya fi ƙarfi ga wanda suke shigowa don su lalata kayayyakin da ake kawo su ta hanyar algus ko ta hanyar wani abubuwa. To wannan abubuwan da yake faruwa, gaskiya muna ƙoƙari mu haɗa kai da inda kayayyakin ne yake tahowa ta wasu jihohin da kuma ta yanayin yanda muke ciki na gane duk wani kaya da yake ba mai kyau ba da zai shigo ko kuma da za mu hana shi shigowa. Don haka ko da wani lokaci muna kira da 'yan kasuwan mu su zama masu gaskiya da riƙon amana. Zamanto sun ga duk abin da za su iya siyarwa ya zama mai amfani ne ga al'umma, kuma wanda yake zai ba da martaban mu da martabar abin da muke siyarwa da martabar kasuwancin mu da jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. To kullum abubuwan da ya kamata mu duba su ne al'umma dole sai an ja musu linzami ko kuma sai an ga ta wata ɓangare ake son su amfana da abubuwan da suke manantar da kasuwa da kuma abun nan shine ganin yanayin yanda ake ciki komai ya koma na zamani, kuma abubuwan da suke halin yanzu dole ne mu ga muma mun juya mun canja mun bi zamani yanda ya bi. Ƙoƙarinmu da masu siyan kayanmu mu ga ta kowace hanya za mu iya samun su sai kayanmu ba sai sun zo nan ba, na farko kenan. Na biyu kuma ta hanyar kafofin sadarwa ko kuma intanet wanda yake za mu iya siyarwa, wanda kuma za ta sada mu da masu sayan kayanmu a ko'ina suke a cikin faɗin ƙasar nan, a cikin faɗin ƙasashen Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Abu na gaba shine kullum muna son mu wayarwa da mutanen mu kai, kuma muna kansa akan yanayin da ake ciki na kasuwanci na zamani da kuma yanda za mu canja daga na da zuwa yanayin da zai kawo mana ci gaba ta hanyar ko za mu iya gane fari da baƙi.
Wane kira kake da shi wa 'yan kasuwa na su sassauta farashi?
To kiran kullum abin da muke faɗa kenan, 'yan kasuwa su rage neman dogon riba. Kusan yanzu ma in ce ina ribar take ma da ake neman dogon riba. Kusan duk abubuwan in muka kalli tun daga gona ma sun tsananta.
Taki ya yi tsada, kuɗin aikin gona ya yi tsada. To amma duk da haka, yanda ake samo kayayyakin da yanda suke zuwa, za mu ga yanayin kan duk lokacin da suka zo kada su ƙoƙari su tsawwala wa mutane akan yanayin da ake ciki yanzu. Wannan yanayi ne da ya kamata mu kalle shi, mu duba shi kuma mu ga mun samar da shi, an samar wa da mutane kaya akan cikin farashi mai sauƙi da kuma kyakkyawan yanayi.
Ƙarshe, wane kira kake da shi ko roƙo kake da shi wa gwamnatin tarayya?
To, kiran da nake da shi ga gwamnatin tarayya shine, alhamdulillahi, mun ji gwamnati tana ƙoƙarin yanda za ta ga ta samar wa mutane raɗaɗi akan wannan yanayin da ake ciki. To amma fa su ma manomanmu ya kamata a duba su da yanayin yanda ake abun nan, saboda kada a je garin neman gira a rasa ido. Wannan kayayyakin da ake tunani za a shigo da su, idan suka shigo da tsada fa, to mu namun na gida da ake nufin su yi sauƙi, to fa ba za su yi sauƙi ba. Haka kuma gwamnati ya kamata duk wannan yanayin a duba shi kuma a ga yanda yanayin yanda za a ga an fita daga cikin wannan ƙangi na yunwa da fatara da yanayin da ake ciki, domin abubuwan gaskiya sun ta'azzara kuma suna da buƙatar taimako na gwamnati da masu ruwa da tsaki da kuma kowa da yake ƙasan nan. Mu kuma ya kamata mu koma ga Allah, mu fara tuba ga Ubangiji akan yanayin da muke ciki da istighfari da kuma addu'o'i na neman sauƙi da neman fa'ida ta Allah ya sauke mana wannan yanayin da muke ciki da za ta ba wa matasa aiki. Yau kamar yadda nake faɗa, matasa maza da mata, nan kasuwar mu wajen neman abincin su ne. Kuma babu kasuwar da take a jihar nan ko kuma a faɗin Afirka da take tara matasa da mata wanda suke aikin a kayan amfanin gona fiye da ya wuce kasuwar nan tamu. Eh, alhamdulillah.